Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya jajanta mutuwar ƙwararren likitan asibitin da ya yi mutuwar fuja'a a dalilin ciwon zuciya. Sai dai ya bayyana wani abin takaici dangane da hatsarin da ake ciki a garin nan dangane da wannan matsala ta ciwon zuciya. Yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi martani akan sarkin zumuɗin nan da ya buɗe wuta akan 'yan biki, za a iya cewa baya ta haihu domin an ƙara kama wani da suka yi harbin tare, har ma 'yan sanda suka ce sun gano bindigogin da aka yi harbin da su guda biyu. Ita kuwa ta matar aure ta samu tikitin da ya kai ta gidan gyaran hali bayan tuhumar kisan kishiyarta, wai saboda tana zargin kishiyar ta leƙa ta lokacin da take tsuguna akan masai. Yayin da aka shekara 40 da girka tallafin gina Kano ƙarƙashin gidauniyar jihar Kano, hukumar gudanarwar gidauniyar ta yi martani kan yadda ake zargin cewar shekaru 40 da kafata amma ta zama akwai ya babu haƙorin zomo. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau za mu ɗauko mafarin shirin ne da batun ciwon zuciya, wanda ƙwararru a fannin likitanci ke fargabar cewar dole kowa ya shiga taitayinsa domin wannan mugun ciwo da ke haddasa mutuwar farar ɗaya yana nan yana mamaya kuma bai ɗauke kowa ba a cikin al'umma. A makon nan ne jihar Kano baki ɗaya ta yi babban rashin wani ƙwararren likitan binciken cutuka na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kana kuma malami a jami'ar Bayero ta Kano, wato Dr. Mansur Yahuza, wanda ya gama aiki lami lafiya a wannan rana ya tuka motar sai isa gida, amma kafin fitowa daga motar ya shigo na hali cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya ce gagarin kunan. Mutuwar Dr. Mansur guda ce daga mace-mace na fuji'a da ake samu na likitoci da sauran jama'a. Kuma a nan dole mu taru mu kuma jinjina wa likitocinmu da suka dage suna aiki a cikin wannan ƙasa tamu da ke cikin garari na ɓerayen annoba da suka hana tattalin arzikin ƙasar sakat. Da yawan likitoci irin Dr. Mansur dai suna da damar fita ƙasashen waje domin samun gwaggwaban albashi da mafi ingancin rayuwa, amma suka zaɓi su zauna a nan ci gaba da aikinsu na jin ƙai, duk kuwa da yadda suke ganin takwarorinsu na fita suna samun arziki. To amma abin takaici shine hatta kayan aikin ma da za a yi amfani wajen ceto rayuwarsu kansu likitocin ma abin fa ya gagara, balle kuma a zo kan miyamu bayi. Domin duk da cewar mutum baya tsallake ajalinsa, amma ƙarancin kayan aikin ceto wanda ya kamu da ciwon zuciya ya taimaka wajen mutuwar wannan jarumi Jangwarzo, jajirtaccen likita mai tausayi da tallafi ga marasa lafiya. Kaga kenan su da kansu likitoci ba su tsira daga lalacewar harkokin lafiya a ƙasar nan ba. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan bawa nasa, ya baiwa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi da suka yi babu zato babu tsammani, ya kuma sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Hakika duniya ba za ta taɓa mancewa da shahadarsa ba, musamman ma ganinsa cikin jajirtattun likitoci ƙwararru 'yan albarka da suka zaɓi tsayawa a gida don ci gaba da taimakawa al'umma, duk kuwa da ƙarancin kulawa da albashi da kuma sauran ƙalubale da ake fuskanta. Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe jajirtaccen likita ne shugaba abin koyi, shine ma shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayyana Dr. Mansur a matsayin tsayayyen mutum kuma ƙwararren likita wanda ya ce sun yi shekaru da dama bai taɓa ganin abokin faɗansa ba. Don haka ya jajanta rashinsa tare da addu'ar Allah ya baiwa iyalansa da ilahirin ma'aikatan asibitin AKTH haƙurin jure wannan babban rashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah mai girma. Lallai mun yi babban rashi, ba ƙaramin rashi muka yi ba. Wallahi Dr. Yahuza Mansur Yahuza mutumin kirki ne. Shi ne yanzu just recently ya gama head of department ɗinsa aka naɗa Dr. Yusuf. Ni mun yi aiki da shi closely zuwa wannan lokacin, kuma na san shi yau sama da shekara 20. Mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki. In all these years ban taɓa jin Yahuza wani ya kawo min complaint a kansa ba, ko ku yi musu da shi kaca kaca kaca, wallahi ban taɓa ji ba. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sada shi da ma'aiki. ‘Yan uwansu da iyalinsu Allah ya ba su haƙuri. Jama'an mu duk na Aminu Kano Teaching Hospital Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa.
Har ila yau Farfesa Abba Sheshe Ya kuma ja hankali kan wannan mugun ciwo na bugun zuciya da ke saurin kisa cikin gaggawa. Yana mai neman ɗaukin masu hannu da shuni da gwamnatoci wajen a kawo ɗaukin kayan aikin ceto masu wannan ciwo.
Wannan ciwo na zuciya shine yake damun mutane ko'ina, kuma mu a ɓangaren muna ta ƙoƙari mu ga an yi wasu abubuwa, don ana cewa prevention is better than cure. Wasu abubuwan har yanzu ba su da kayan aikin da za a yi amfani da su in dai mutum ya samu heart attack, dole sai dai ya tafi wani waje. Mai yiwuwa abin da za mu yi kawai in mutum ya zo da wuri shine a yi making diagnosis, a ɗan ba shi magunguna. A mafi yawan shi abin da ya danganci zuciya sai an yi aiki. Hanyar jini ce take toshewa. In ba a buɗe wannan hanyar jini ba to shi kenan. Mun nemi taimako da gurare daban-daban, kuma muna fatan in sha Allah za mu samu waɗannan kayan aiki wanda za a rinƙa amfani da su. Amma da muhimmanci mutane su kare kansu. Regular medical check-up yana da muhimmanci ba kaɗan ba. So don an gano abun da wuri za a iya yin wani abu a kai, ko kuma at least mutum ya san yana da abu kaza, don haka zai nemi magani a kan shi. Wannan yana da muhimmanci. A asibitin Malam Aminu Kano muna ƙoƙari in sha Allahu kafin ƙarshen shekarar nan za mu samu wannan kayayyakin aiki kamar yadda aka buɗe a wannan santa tamu ta Sanatu Barau Jibrin. Muna fatan in sha Allahu za a samu kayan aikin da za a iya amfani da su in an samu irin wannan abubuwa.
Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe kenan, shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To a yayin da muke jajjabin yawaitar ciwon zuciya nan kuma, har yanzu 'yan sandan jihar Kano na ci gaba da bincike kan magidancin nan da kawai ya ci ya ƙoshi ya buɗe wuta a gidan biki. Kakakin rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatarwa da Inda Ranka cewar sun cafke wannan sarkin taɓargaza, amma ya shaida wa rundunar cewar ba shi kaɗai ne ya yi harbin a lokacin ba. Har ma an kamo wani kaboyi da suka yi harbin tare, kuma rundunar ta kama su duka biyun, an kuma samu bindigogin da suka yi amfani da su wajen wannan harbi. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya kuma bayyana cewar yanzu haka an miƙa su sashin binciken manyan laifuka domin ɗaukar mataki na gaba. To a yayin da waɗannan magidanta ke cikin gararin fuskantar alƙali, can kuwa daga wata kotun majistiri a nan Kano, wata 'yar taɓargazar ce ta samu tikiti a gidan wakafi bayan da aka gurfanar da ita bisa tuhumarta da kashe kishiyarta saboda kishiyar ta leƙa ta a lokacin da take banɗaki. Kamar yadda za ku ji ƙarashen zancen daga bakin wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
'Yan sanda ne suka gurfanar da Safiya Usaini a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awal Yusuf da saƙon tuhumar kisan kai. Mai gabatar da ƙara Barista Muhammad Ali Umar shine jagoranci gabatar da ita, ko bayan karanto mata an tsaya cik dalilin rashin hurumin kotu. Hakan yasa mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu a ba su ta rana domin jiran shawarin gwamnati. Kotun kuma ta amince ta sanya ranar 30 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita. Kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa wannan ranar. Ana zargin ta da hallaka kishiyarta wato Safiya Sale, inda ta yi amfani da wata adda ta dinga saranta har sai da ta raba kanta da jikinta, wai saboda ta leƙa ta tana cin ban ɗaki, kuma lamarin ya faru a garin Loko da ke ƙaramar hukumar Takai. A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 9 da ke zaman tare a Noman Salan ƙarshen jagorancin mai shari'a Haulatu Magaji, aka sake gabatar da amaryar nan wato Khadija Sa'idu hayin Lawali da ke unguwar Rimin Kebe bisa ƙunshin tuhumar kisan kai, inda ake zarginta da hallaka angonta wato Awal Adam bayan da ya hana ta zuwa gidan biki. A zaman kotun mai gabatar da ƙara ta shaida kotu cewar har yanzu suna jiran shawarin gwamnati, hakan ya sa ta roƙi kotu a ba su ta rana domin sake gabatar da ita. Kotu kuma ta sake aiki da ta gidan gyaran hali ta kuma sanya ranar 8 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da ɗan marigayi wato Muhammad Adam, inda ya ƙarin haske kamar haka.
Kotu yau an yi zama kotu ta ƙara sauraron mu kuma ta ba da shawara mu je mu nemi DPP tukunna. Kuma muna godiya da kotu mai adalci da yanayin yadda muke gani, insha Allah kotu za ta kamanta adalci akan wannan dan uwa namu, akan dan uwa namu na haƙƙin jinin shi insha Allah. Abinda ita ma ta faɗa tun a lokacin da aka kama ta aka kai ta Bompai, ta ce ya ce ba za ta je unguwa ba ne ba, da ya ce ba za ta je unguwa ba, to shine wannan abu ya kasance.
To Allah ya kiyashe mu da hawa dokin zuciya, domin ƙarshe dai ya kai ka birnin nadama. To yanzu kuwa sai batun nan na gidauniyar jihar Kano, wacce yanzu kadarorinta suka tasan mazama kufai bayan shekaru 40 da tara mata kuɗin da a tarihin jihar Kano da Jigawa ba a taɓa tattara manya da suka ringa bayar da kuɗi kamar gyaɗa tamkar yadda aka yi wa wannan gidauniya ba. Malam Bello Umar Gwangwazo shine darakta janar na wannan gidauniya, kuma filin Inda Ranka ya zanta da shi kan halin da gidauniyar ke ciki, ya kuma yi bayani dalla-dalla a tattaunawarsa da wakilin Musunusu Sha'ibu Musa.
Halin da take ciki ai shine dai tun da aka kafa ta gidauniya, dama harka ce aka yi, Allah ya kawo wasu waɗanda suke da tunani na mai kyau na yadda za a kawo harkoki na ci gaba ga mutanen Kano da kuma ita Kano, wanda aka yi ƙoƙari aka yi gagarumin tara kuɗi da shi ne ma farkon da ake cewa gidauniya, kuma an tara kuɗi a wannan kimanin naira miliyan 25 aka samu. Saboda bayan an yi a main launching, an yi kuma duk local government, local government, sannan Kano da Jigawa a haɗe take. So an tara kuɗi kimanin naira miliyan 25. Kamar ma shi ma ashirin na ji an ce ko an tara naira miliyan 150, duk samsam ba haka ba ne. Naira miliyan 25 ce wadda aka samu suka shigo ƙyanƙyan hannu. Kuma dama ita gwamnatin Kano an yi sharaɗi da ita za a ba ta 25% na wannan duk abin da aka tara. Kuma aka ba ta, aka tashi da kamar naira miliyan 19 kenan. To da wannan kuɗi kama kafa kamfaninnika ma domin a ga yadda za a yi haɓaka kuɗin. Kaga aka kafa Kano Ventures Limited, samu ribar da kuma gidauniya za ta samu ta yi abubuwa na taimakon al'umma. Akwai Bagauda Footwears ma da aka yi waɗannan kamfaninnika. Bagauda Footwears aka yi rashin sa'a dai bai yi ƙarko sosai ba, aka haƙura. Shi kuma Kano Ventures da tafiya ta tafiya shi ne ma shi ma aka daina shi. So main source na gidauniya ya zama shine donation.
Kamar da aka tsara dai lokacin kafa wannan gidauniya, an tsara cewar darakta janar ɗin da duk aka naɗa zai yi wa'adin mulki ne na shekara 4 sau biyu. Amma shi mai girma DG yanzu shekarunsa 22 kenan akan kujerar. Shin ko an yi sauyin kundin tafikar da gidauniyar ne? Shin ina ɗaliban da suka amfana da wannan gidauniya? Wanne ƙoƙari kuke yi domin ceto wannan gidauniya tare da sanya alheranta abin gani a zahiri domin cimma muradan kafata? Yau ma anan za mu jingine batun gidauniyar jihar Kano wacce ta zarta shekaru 40 da kafuwa. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga jihar Bauchi, ga alama mahukunta na ƙara nuna wa talakawa cewar har yanzu fa babu batun jami'a. Don haka ne ma aka fitar da sabon tsarin ƙarfafa gwiwar talakawa domin su dukufa wajen noman rogo. Wakiliyarmu Mufida Mai Nasara na da ci gaban labarin.
Babban sakatare a hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi, Dujuman Bauchi, Dr. Imam Abdulrahman Ibrahim Idris ya ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci da ake sarrafawa da rogo da kuɗi naira 15,000 ga mata 250 don agazawa matan bunƙasa sana'ar abinci mafi arha ta wannan fannin. Tallafin, wanda uwar gidan gwamnan jihar Bauchi ta bayar, an rabawa mata 250 domin rage musu raɗaɗin matsin tattalin arziki tare da taimaka musu wajen inganta rayuwarsu da ta iyalinsu. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da rabon tallafin, Dujuman Bauchi, Sheikh Abdulrahman Ibrahim Idris ya bayyana cewa irin wannan tallafi na da muhimmiyar rawa wajen ƙarfafawa mata, musamman ta hanyar samar musu da abin da za su dogara da shi wajen gudanar da ƙananan sana'o'i da sauran harkokin dogaro.
To Allah ya kyauta. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah da ta ce marainiya ce ita, kuma ta rasa gaba ta rasa baya, kuma tana roƙon kasancewar ta ɗaliba a sake sunanta. Wani yarinya ta gamu da lalura ne har ta kai mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano na neman naira 186,000 domin yi mata aiki. Ta ce bata san inda za ta nufa domin nemo wannan kuɗi ba. Don haka take roƙon ku bayan Allah a taimake ta a ceci rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ma'aruf Abdulkadir, wanda shi ma yake neman naira 95,000 bisa aikin mafitsara da za a yi masa. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin zai dasa aya. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba ne ya sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.